مدرسة القرآن، جوهرة الأزمان. مدرسة القرآن جوهرة الأزمان. أقرأ فيها مصحفي بنشوة الولهان، أقرأ فيها مصحفي بنشوة الولهان. فآيه جميعها تدعو إلى الإيمان.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ci gaba da waɗannan karatuttuka da muke yi a wannan tsangaya ta Afirka tare da haɗin gwiwar Afirka TV, kamar yadda muka gani a karatun da ya gabata, mun fara tafsirin Suratul Balad, a inda za mu ci gaba daga inda muka tsaya a yau. A wancan lokacin mun tsaya ne akan aya ta 11, wato mun yi aya ta 10, za mu tashi aya ta 11, inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa falaqtaha mal aqaba wa ma adraka mal aqaba fakku raqaba aw it'amun fi yawmin dhi masghaba yatiman dha maqrabatin aw miskinan dha matraba. Ubangiji subhanahu wata'ala yana magana da ɗan adam wanda ya masa ni'ima ta aiko Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama da wannan addini na musulunci da Alƙur'ani. Allah ce falaqtaha mal aqaba, sai bai ƙetare hanya mai wahala ba. Wa ma adraka mal aqaba, me ya sanar da kai abin da ake cewa hanya mai wahala? Me ya sanar da kai mecece hanya mai wahala? Fakku raqaba, yanta wuyaye, bawa ko baiwa. Aw it'amun fi yawmin dhi masghaba, ko kuma ciyarwa a wani yini wanda yake ma'abocin yunwa, yatiman za maqraba, ga maraya ma'abocin kusanci, aw miskinan za matraba, ko kuma mabuƙaci ma'abocin talauci. Wato Allah subhanahu wata'ala yana kwaɗaitar da mutum akan cewa ya nemi samun yardar Allah subhanahu wata'ala ta hanyar aikata ayyuka na ƙwarai, ya saɓa wa soye-soyen zuciyarsa, ya saɓa wa son ransa, ya yi haƙuri ya danna zuciyarsa daga abin da zuciyar take saƙa masa ko take son ya aikata. Allah subhanahu wata'ala ya nuna cewa ayyuka da za su kai mutum zuwa ga aljanna, wato ayyukan ƙwarai, ayyuka ne da mutum dole ne sai ya danne zuciyarsa, ya haƙurƙurtar da ita, sannan zai iya ƙetare wannan hanya wacce take da wahala zuwa ga aljanna. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana ce mana huffatil jannatu bil makarih wa huffatin naru bis shahawat. An kewaye aljanna da abubuwan da rai baya so, an kuma kewaye wuta da abubuwan sha'awa. Wato samun shiga aljanna sai mutum ya takura kansa, ya daure, ya yi abin da zuciyarsa ba shi take so ba. To shine Allah ya ce falaqtahamal aqaba, sai shi ɗan adam bai ƙetare hanyar nan mai wahala ba. Dan Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana girman wannan hanya da muhimmancinta, sai ya sake yin tambaya cewa wa ma adraka mal aqaba, me ya sanar da kai mecece hanya mai wahala? Wannan tambaya ce ta jan hankali, kamar malamin da yake karantar da ɗalibansa yake son ya ja hankalinsu akan wani abu mai muhimmanci da kada su manta shi ko kada su sha'afa ya zo ya wuce ba tare da sun kula da shi ba, sai ya yi musu tambaya akan wannan abun. Ko cikinku akwai wanda ya san kaza? To wannan tambayar tana nuna cewa abin da zai faɗa mai muhimmanci ne gaya, ya kamata su mai da hankalinsu a kai.
To shine irin wannan salo ne Alƙur'ani ya zo da shi a nan, cewa ma adraka mal aqaba, me ya sanar da kai mecece hanya mai wahala? Sai Allah subhanahu wata'ala kuma ya ba da ansar shi da kansa, domin daman ba tambaya ba ce don yana neman ansa daga wajenka, tambaya ce ta jan hankali da nusarwa da ƙara nuna muhimmancin abin da zai zo gaba. Sai Allah ya faɗi waɗannan ayyuka masu kyau waɗanda suka shafi taimakon juna, musamman ma taimaka ma waɗanda suke masu rauni, waɗanda suke cikin buƙata. Allah ya ce fakku raqaba, wato wannan hanya mai wahala ita ce ‘yanta wuyaye. In aka ce wuyaye ana nufin bawa ko kuma baiwa, wato taimaka musu don su samu ‘yancinsu. Kamar bawan da yake an rubuta, an farlanta masa, wato mai gidansa ya ɗora masa wani kaso na dukiya da zai bayar don ya ceci kansa, don ya ‘yanta kansa. To yana da kyau irin wannan a taimaka masa don ya samu ‘yanci. Ko kuma fursunonin yaƙi musulmai da suke hannun abokan gaba kafirai, to su ma ana ‘yanto su domin su samu ‘yancinsu. To duk wannan ya shiga ƙarƙashin fakku raqaba, wato a taimaka wajen samar da ‘yanci ga waɗanda suka rasa shi. Wannan yana nuna cewa musulunci duk da yadda ya takura hanyoyin bauta, wato aka ta matsa wato lamba ƙwarai da gaske akan kada ya zanto mutum ɗa ya zama bawa. To kuma tare da haka sai Allah subhanahu wata'ala ya buɗe ƙofofi masu yawa ta yadda bayi za su samu ‘yanci. Daga ciki akwai irin wannan a kwaɗaitar da kai akan ka ‘yanta wanda ka san bawa ne ta hanyar sayen shi ka ba shi ‘yanci, ko ka taimaka masa ya fanshi kansa a gurin ubangidansa. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana faɗa a cikin hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaito daga Abu Huraira. Annabi yana cewa duk wanda ya ‘yanta bawa, to Allah subhanahu wata'ala a madadin kowace gaba da take jikin wannan bawa, Allah zai ‘yanta gaɓarsa daga shiga wuta. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya faɗi aiki na biyu wanda shine au it'amun fi yawmin dhi masghaba, ko kuma ciyarwa a wani yini ma'abocin yunwa, wato wani yini na yunwa, wato lokacin da ake tsananin buƙata, ake tsananin yunwa, mutum ya ciyar da mutane daga dukiyarsa, ya ba su abin da za su ci don su wadatu. Wannan ma yana ɗaya daga cikin ƙetare hanya mai wahala domin shiga aljanna. Mutum ya taimaka a lokacin da ake cikin buƙata da dukiyarsa ta hanyar sayen abinci ya rarraba wa masu buƙata, musamman ma lokacin da buƙatar ta tsananta. Allah subhanahu wata'ala ya faɗi irin nau'ukan mutanen da za a taimakawa da wannan abinci, ya ce yatiman za maqraba, wato a maraya ma'abocin kusanci, wato wanda ya haɗa tsakanin kasancewarsa maraya da kuma kasancewarsa mabuƙaci, sannan kuma ya zanto ɗan uwa ne na jini. Wato duk mutumin da zai taimakawa wanda yake maraya ne kuma makusanci, wanda yake da alaƙar nasaba, wato alaƙa ta jini da shi, babu shakka wannan yana da lada guda biyu. Yana da ladar taimaka ma wannan maraya da ya yi kamar yadda yake da lada na wato sada zumunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa sadaka ga mabuƙaci sadaka ce, wato ladan sadaka ce ga wanda ya yi, amma sadaka ga makusanci sadaka ce sannan sada zumunci ne. Wato zai samu lada tudu biyu, ladan ya yi sadaka da kuma ladan ya sada zumunci. To shine Allah subhanahu wata'ala ana ya ce yatiman za maqraba, wato maraya wanda yake ma'abocin kusanci. Maraya, idan aka ce maraya wato al-yatim, ana nufin yaron da ya rasa mahaifinsa kafin balagarsa, wato ya rasa mahaifinsa kafin ya balaga. To wannan yaron ana kiran shi maraya saboda ya rasa wanda zai taimaka masa. Wannan duk a cikin nau'in mutane haka maraya yake, shine wanda ya rasa mahaifinsa ba mahaifiya ba. Ya rasa mahaifiya, mahaifinsa yana nan, Wannan a ƙa'ida ta Larabci ba a kiransa maraya, ba a kiransa al-yatim, saboda yana tare da wanda zai taimaka masa, shine mahaifinsa. Amma da zarar ya rasa mahaifinsa, to ya rasa mai taimakonsa ko da mahaifiyarsa tana nan. Kaga wanda zai rasa mahaifi da mahaifiya, wannan shine yafi cancanta ma a kira shi maraya. Sannan kuma wanda ya balaga, wato ya kai munzalin mutum da zai iya dogaro da kansa, to wannan ya fita daga sifar maraici. Sannan Allah ya ce au miskinan za matraba, ko kuma miskini, wato mabuƙaci wanda bai mallaki abin da zai ishe shi ba. Ko da ya mallaki wani abu, amma wannan abin da ya mallaka ba zai ishe shi abincin shekara ba, to wannan ana kiran shi miskini. Ko da ya mallaki kaso 60 ko 70 daga abincin da zai buƙata a shekara, amma kuwa ba zai ishe shi a shekara ba, to wannan shi ake cewa miskini. Don haka mabuƙaci, za matraba, ma'abocin talauci. Almatraba, wato kalmar matraba daga turab ne, turab tana nufin ƙasa. Wato saboda a tsananin buƙatarsa kullum za ka gan shi furu-furu kamar wanda ya yi birgima a cikin ƙasa, wato bai ma samu lokacin da zai iya zaunawa ya tsaftace kansa ba, ya ƙalai-ƙalai saboda talauci da buga-buga. To shi yasa duk wanda ya samu talauci mai tsanani akan kira shi za matraba, wato ma'abocin buƙata ko ma'abocin talauci mai tsanani. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya ce thumma kana minal ladhina amanu, sannan ya zama daga cikin waɗanda suka yi imani suka kuma yi ayyuka na ƙwarai, suka yi imani da zukatansu da duk wani abin da ya wajaba a yi imani da shi, kamar imani da Allah, imani da mala'ikunsa, imani da littattafansa, imani da manzanninsa, imani da ranar lahira, da kuma imani da ƙaddara mai kyau ko mara kyau. Sannan suka yi ayyuka na ƙwarai da gaɓoɓinsu, domin ayyuka na ƙwarai suna shiga ƙarƙashin imani, ko da ba a ambace su a nan ba, to amma kuma ana nufin imani zai ƙunshi waɗannan ayyuka na ƙwarai. Suka yi ayyuka na ƙwarai da gaɓoɓinsu. Saboda haka in aka ce aiki na ƙwarai, ya ƙunshi aikin da ake faɗa a furta shi da baki kamar karatun Alƙur'ani, zikiri da sauransu. Hakanan ya ƙunshi ayyuka na gaɓoɓi kamar sallah da mutum zai yi, ya ƙunshi ayyuka waɗanda suke na zuciya kamar tawakkali, ya dogaro ga Allah subhanahu wata'ala, san Allah da tsoron Allah. Sannan Allah ce wata waso bis sabri, suka yi wa juna wasiya da haƙuri. Wato suka yi wa juna wasiya akan biyar Allah subhanahu wata'ala da kuma kaucewa saɓansa, da kuma wasiya akan haƙuri bisa ƙaddara mara daɗi mara kyau da za ta same su. Saboda shi haƙuri ya ƙunshi abubuwa uku ne. Haƙuri akan ayyukan ɗa'a, wato akan ayyuka na biyar Allah subhanahu wata'ala. Mutum sai ya haƙurƙurtar da zuciyarsa wajen ya ga ya yi wa Allah subhanahu wata'ala biyayya a cikin abubuwan da ya wajabta masa. Sannan da haƙuri akan barin saɓon Allah, shi ma mutum sai ya haƙuri ya danna zuciyarsa don ya kauce wa abin da yake saɓon Allah ne. Sai kuma haƙuri akan ƙaddara da za ta samu mutum mara kyau mara daɗi, to ita ma sai ya yi haƙuri. To suka yi wa junansu wasiya akan haka, akan cewa lalle su miƙa wuya ga dukkanin buƙatu na Ubangiji subhanahu wata'ala daga wajensu, da dukkan abin da Allah ya nema a wajensu, su zama masu yalwataccen ƙirji. Sannan wata wasau bil marhamati, suka yi wa junansu wasiya da tausayi, wato da tausayawa. Suka yi wa junansu wasiya da tausayawa, wato su tausayawa waɗanda suke na ƙasa, su tausaya ma waɗanda suke masu rauni mabukata, su koya wa wanda yake jahili ilimi ya zama mai ilimi, su tsaya su ga cewa sun taimaka a cikin kowace irin maslaha ta al'umma da ta shafi addininsu ko ta shafi rayuwarsu ta duniya. Sannan mutum ya zanto yana so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa, yana ƙi wa ‘yan uwansa abin da yake ƙi wa kansa. To wannan duk yana ƙarƙashin wata waso bil marhama. Hadisi ya tabbata, Hadisin Abdullahi ibn Amr ibn al-As wanda Imam Abu Dawud, Ahmad da Abu Dawud da Tirmidhi suka ruwaito, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa arrahimuna yarhamhumur rahman, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Arrahimuna, waɗanda suke masu tausayi, yarhamuhumur rahman, Allah mai rahama ma yana tausaya musu. Irhamu man fil ardi, ku tausaya ma waɗanda ke ƙasa, ke bayan ƙasa, yarhamkum man fis sama, sai wanda yake sama shi kuma ya tausaya muku. Wato ku tausaya wa junanku sai ku samu tausayi daga Allah subhanahu wata'ala. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya ce ula'ika hum ashabul maimana, waɗannan da suka yi irin wannan aiki su ne ma'abota hannun dama, wato su ne waɗanda za a ba su takaddun ayyukansu a hannun dama ranar gobe ƙiyama, wanda take yake nuna cewa an sahale musu shiga gidan aljanna ba tare da wato tuhuma ba. Wato ula'ika, waɗanda duk suka yi irin waɗancan ayyuka, Allah subhanahu wata'ala ya ba su ikon ƙetare wato wannan hanya mai wahala. To waɗannan su ne ashabul maimana, ma'abota shiga, wato ma'abota dama a ranar gobe ƙiyama, wato ‘yan aljanna. Wallazina kafaru bi ayatina, Allah ce waɗanda kuma suka kafirce wa ayoyinmu, wato suka yi watsi da duk wani umarni namu, suka yi watsi da abin da Allah subhanahu wata'ala ya aiko annabinsa sallallahu alaihi wasallama da shi, ba su gasgata Allah, ba su yi imani da shi ba, ba su yi ayyuka na ƙwarai ba, ba su tausaya wa bayin Allah ba. Allah ce ula'ika ashabul mash'ama, waɗannan su ne ashabul mash'ama, wato ma'abota hagu, su ne waɗanda za a ba su littattafan ayyukansu a hannayensu na hagu, wanda wannan alama ce ta cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ya musu hukunci da shiga wuta. Shi yasa ya ce alaihim narun mu'sada, a kansu akwai wata wuta a bar kullewa, wato wutar da za a sa su ciki a rufe su rub a cikinta ta yadda babu hanyar fita, a rufe su ta gaba ta baya, su kasance a cikin ƙunci matuƙa da gaske. To wannan shi ita ce ƙarshen wannan sura, wato suratul Balad. Bayanta sai suratul Shamsi ko kuma suratu Shamsi wa Duhaha. Ana kiranta da waɗannan sunaye guda biyu saboda farkon ayarta ta ce wa shamsi wa duhaha, ko dai suratul Shamsi ko kuma suratu wa shamsi wa duhaha. Wannan sura sura ce makkiya, wato sura ce da aka saukar da ita kafin hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama zuwa Makka. Kamar yadda muka faɗa a baya can cewa dukkan surar da aka saukar da ita kafin hijira ana kiranta makkiya, kuma duk wata sura da aka saukar da ita bayan hijira wannan sura ana kiranta madaniya. To wannan sura ce makkiya, wato an saukar da ita kafin hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. Kuma wannan sura tana da ayoyi guda 15 kamar yadda za mu karanta. Ubangiji subhanahu wata'ala a ciki ya ja hankalin ɗan adam akan cewa ya tsarkake zuciyarsa, domin da haka ne zai samu yardar Allah subhanahu wata'ala, ya samu shiga aljanna, ya kuma kaucewa uƙubar Allah da hushinsa, kamar yadda waɗanda suka ƙi tsarkake zukatansu cikin al'ummun da suka gabata suka haɗu da fushin Allah, suka haɗu da uƙubarsa. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa shamsi wa duhaha, na rantse da rana da kuma hantsinta, wal qamari idza talaha, da wata idan ya bi ta, wan nahari idza jallaha, da yini idan ya bayyana ta, wal laili idza yaghshaha, da dare idan ya lulluɓe ta, was sama'i wa ma banaha, da sama da gininta, wal ardi wa ma tahaha, da kuma ƙasa da shimfiɗarta ko da shimfiɗawarta, wa nafsin wa ma sawaha, da rai da daidaitansa, fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, sai Allah ya kinsa masa fajircinsa, wato fanɗarewarsa da kuma taƙawarsa. Qad aflaha man zakkaha, lalle wanda ya tsarkake wannan ran ya rabauta, wa qad khaba man dassaha, kuma haƙiƙa wanda ya Ya binne wannan rai da saɓo ya taɓe. A nan Ubangiji Subhanahu wata'ala ya buɗe wannan sura da rantse-rantse guda 11. Allah ya yi rantsuwa na farko da rana, ya ce wa shamsi. Allah ya rantse da rana saboda kasancewarta ita ce mafi girman halitta a sama da ɗan adam yake ganowa. Wato ita ce mafi girman halittar da Allah ya yi ɗan adam yake ganinta a samansa. Kuma halitta ce da take tabbatar da cikar ƙudurar Allah Subhanahu wata'ala, take tabbatar da cancantar a ɗayanta shi da bauta Subhanahu wata'ala. Saboda haka Allah ya rantsuwa da wannan halitta tashi ta rana don ya jawo hankalin mutum zuwa ga wato tunani cikin wannan aya mai girma daga cikin ayoyin Allah. Allah ce wa shamsi, ya rantse da rana, wanda ita ce rantsuwar farko. Sannan rantsuwa ta biyu ya ce wa duhaha, ya yi rantsuwa da ainihin hantsin ita ranar, wato lokacin da ranar ta ɗago ta yi haske. Wannan lokaci lokaci ne da aka shar'anta wasu ibadu a daidai lokacin, kamar sallar walaha da salatu shuruq, wato sallar hudowar rana da bayan ta yi haske, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan nafila tana da ladan hajji da umara. To sannan Allah ya rantsuwa ta uku ya ce wal qamari idza talaha, da wata idan ya bi bayanta, ya biyo bayan rana da nashi hasken. Shi hasken wata ba haske ne da yake tare da shi ba, haske ne da yake samun shi daga hasken rana. Saboda haka yayin da ya biyo bayanta da haskensa, ya biyo bayanta a cikin manzilarsa, to wannan shi ma aya ce daga cikin ayoyin Allah Subhanahu wata'ala. Ubangiji ya rantsuwa ta uku da wannan. Ya rantsuwa ta huɗu da annahari, yini. Ya ce wannan hari idza jallaha, da yini idan ya bayyana ita wannan, wato idan ya bayyana ita wannan ranar, wato lokacin da yini ya shigo, to duk abin da yake bayan ƙasa zai bayyana, wato za a ga komai tar, za a gan shi sarai ba tare da ya shiga, wato ba tare da ya ɓuya ba. Saboda haka Ubangiji ya yi rantsuwa da wannan lokaci, lokacin da mutane sukan fita su yi kujuba kujuba su yi faɗi tashinsu, saboda ganin komai ana ganin shi a sarari a fili ba tare da ya ɓuya cikin duhu ba. Ubangiji ya yi rantsuwa da wannan yanayi. Sannan rantsuwa ta biyar ya ce wallaili idza yaghshaha, da dare lokacin da ya lulluɓe wato ita wannan ranar, ya lulluɓe ta da duhunsa, wato lokacin da zai zo a lokacin duk abin da yake bayan ƙasa zai ɓuya saboda duhun dare, ta zanto ƙasa ta yi dundum, ta yi duhu. To ita ma wannan aya ce daga cikin ayoyin Allah Subhanahu wata'ala. Rantsuwa ta shida Allah ce was sama'i, da kuma sama, wato Allah Subhanahu wata'ala ya rantsuwa da sama. Sama shine abin da muke ɗaga kai mu hango, da duk abin da yake cikin sama na taurari da wata da rana. Ubangiji Subhanahu wata'ala ya yi wannan halitta, ya tsayar da ita ba tare da ya sanya mata dirkoki ba ko wani abu mai riƙe da ita. Ubangiji ya yi rantsuwa da wannan, wanda ita ce rantsuwa ta shida da Allah ya yi. Rantsuwa ta bakwai shine wa ma banaha, da daidaita ita wannan, wato da gininta, wato ita wannan saman. Yadda Ubangiji Subhanahu wata'ala ya gina saman, ginin da bai buƙaci wata dirka ba, wato ba a sanya wani abu don a riƙe shi ba, a tsaye take da kanta. A nan wa ma banaha yana yiwa ya zanto ma ɗin nan ta kasance ma ce mausula, wato wa ma banaha ka ce ana nufin da wanda ya gina ta, sai ya zanto kamar Allah Subhanahu wata'ala ya rantsuwa da kansa, ya yi rantsuwa da kansa. Ko kuma ta zama ma ce masdariya, ma in ta zama masdariya sai ya zama wa ma banaha ay wa bina'aha, Allah wa bina'iha, Allah yana rantsuwa da ginin ita saman kanta, wato yadda Allah Subhanahu wata'ala ya tsaye da ginin ya kuma inganta shi, ya kyautata shi, ya kuma kasance a cikin wani yanayi mai ban mamaki. Wannan ita ce rantsuwa ta bakwai. Rantsuwa ta takwas Allah ce wal ardi wa ma tahaha, da kuma wato ƙasa Da abin da ƙasa da kuma shimfiɗawarta. Wato Allah ya rantse wal ard da ƙasa, da ita ce rantsuwa ta takwas a jerin waɗannan rantse-rantse. Al'ardi ita ce ƙasar da muke tafiya a kanta, wadda Ubangiji Subhanahu wata'ala ya shimfiɗa mana ita, muke takawa, mu zauna, mu yi dukkan buƙatunmu a cikinta. Ubangiji ya rantsuwa da ita. Sannan wa ma tahaha, da abin da wato da shimfiɗarta. In mun ɗauki ma'anan masdariya ce, sai mu ce da shimfiɗarta. Wato Allah ya rantsuwa da yadda shimfiɗar ƙasar take ita kanta, ta yadda Allah ya yi ta a cikin wani yanayi da za mu iya tafiye-tafiyenmu a kanta, mu zauna, mu kwanta, mu tashi, mu yi tsaye, ba tare da tana tangal-tangal tana zubar da mutanen da suke bayanta ba. To shi kansa wannan wani abin mamaki ne. Sannan rantsuwa ta gaba ita ce wa nafsin wa nafsin. Allah ya rantsuwa da nafs, ita ce rantsuwa ta 10. Nafs shine rai da Allah Subhanahu wata'ala ya halitta na ɗan adam ko kuma rai na kowace ma halitta da Allah ya yi. Sannan wa ma sawaha, ma sawaha ɗin nan kamar abin da muka ambata a baya, ko ma ɗin nan ta zama mausula ce, sai mu ce wa ma sawaha, da wanda ya daidaita ran, sai ya zanto Allah ya yi rantsuwa da kansa, ce rantsuwa ta 11. Ko kuma wa ma sawaha, ma ɗin nan mu ce masdariya ce, wato da daidaitan ita wannan ran. Wannan yana nuna cewa Allah Subhanahu wata'ala ya halicci ran ɗan adam bisa daidaito, wato kamar yadda Annabi ya ce kullu mauludin yuladu alal fitra, kowane abin haihuwa, wato kowane yaro ana haifarsa ne akan wato lafiyayyar halitta, akan halittarsa mai kyau lafiyayya, ba tare da gurɓacewar zuciyarsa ba, ba tare da gurɓacewar aƙidarsa ba. Sai dai daga baya ne iyayensa ko danginsa ko wasu na kusa da shi za su iya mayar da shi ko su mayar da shi ba nasare ko ba yahude ko ba majusi. To wannan su ne rantse-rantse da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya yi da waɗannan abubuwa guda wato guda 11: ash-shamsu da ad-duha da al-qamar idza talaha da an-nahari idza jallaha da al-layl idza yaghshaha da as-sama da kuma wa ma banaha da kuma al-ard wa ma tahaha, sai wa nafsin wa ma sawaha, shine 11. Allah ce fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, Allah ya kinsa ma wannan ran fajircinta da kuma takawarta, wanda insha Allahu zai zanto gaba karatunmu ta gaba. Abinda muka yi na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa
مدرسة القرآن، جوهرة الأزمان، مدرسة القرآن، جوهرة الأزمان، أقرأ فيها مصحفي بنشوة الولهان، أقرأ فيها مصحفي بنشوة الولهان.
فآيه جميعها تدعو إلى الإيمان.